Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo, wannan wani matashi ne mai suna Umaru, wanda wato wani matsafi wato ya kwashe mashi gaba, bayan wato ya yi musafaha da shi. Abun kamar wargi, kamar wasa. Wannan bawan Allahn ya lura da canjin yanayin jikinsa, kuma ya taɓa gabansa, ya samu cewa wato al'auran ya zama ɗan ƙarami, ya kuma yi ƙoƙarin ya yi fitsari, kuma abun ya buwaya. A nan ya lura da cewa wato wannan bawan Allahn da ya yi musafaha da shi, to shi ne ya masa wannan aika-aikan. Jama'a suka kama shi, aka yi ta bugu, da ƙarshe dai aka miƙa shi zuwa ga rundunar 'yan sanda, wanda bayan binciken shi ya nuna cewa da ya gaisa da shi, ya yi musafaha da shi, shi ne wato ya kwashe wato gaban nasa. A cewarsa kuma an nemi ya dawo masa da gabansa, yake cewa gaban nashi zai dawo zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Amma akwai waɗanda ire-iren wannan matsalolin suka faru da su, musamman a jihar ta Nasarawa, wanda ko da an dawo da al'aurar, wato sai ka samu kuma mutum gabaki ɗaya al'auran ba zai ƙara tashi ba, an kashe shi a tsaye kenan. Saboda haka 'yan uwa, mu kula, mu lura, ba da kowa za a yi musafaha ba. Ka ga, abu ne wanda yake addini ya tabbatar da shi, wanda kuma yana ƙara danƙon soyayya tsakanin wato al'umma. Amma wasu sun yi amfani da wannan wajen ƙoƙarin wato ɓata wato wannan ɗabi'a da Musulunci ya karantar. Saboda haka 'yan uwa, a kula sosai, mutum ya kula da wanda zai yi musafaha da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Kuma an taɓa samun irin wannan, kwatankwacin irin wannan, wanda har ma don ƙoƙarin dai a gano shin mutum ya dawo yanda yake da ko kuwa har yanzu dai matsalar tana nan, har ya kai ana kunna ma mutum wato fina-finai haka na batsa domin ganin cewa wato al'auran ya tashi, amma sai ka samu cewa abun ya buwaya, an kashe mutum kenan a tsaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya muna muwafaƙa, kuma masu wannan aika-aikan Allah shiryar da su idan suna da rabon shiriya, idan ba su da rabon shiriya, Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganin su.
Wetin be your name? Umaru.
Yes, sir.
Okay, talk wetin happen today.
So this is my job for them today.
Okay. How e take happen?
I say they come, I hear the talk say salam alaikum.
Okay.
He say they come. I hear the ask question. I say, I already tell my brother say, muna observe ya peri, mu say now we dey, now we dey. Some people they come change mind. They come dey speak Hausa, they come dey talk say na Hausa.
Just go straight. As he greet you, how wetin happen?
So the time something shock me like Like NEPA.
electric.
Like I put something for NEPA. E shock me. The time wey e shock me, I come go, I say, ah, how this thing shock me like this? I come touch my prick. I come say e small. I say, ma go piss. The time wey I take go piss, I come look my prick say e small. E no let me piss.
Okay. Okay. So as your prick no take let you piss, na so e take happen, abi?
Na so e take happen.
Oga, wetin be your name?
Suleiman Isaka.
Eh?
Suleiman Isaka.
Okay. Why you collect prick?
When I greet him, he finish. Then he say he's no see, he want to go and piss.
Okay.
He's no seeing prick.
Okay.
So because of I greet him, I collect Him prick.
the prick. Okay.
Then that time I
You collect the prick?
Yes. He say I collect. I say yes.
You collect am?
He say I collect it. He say yes. I say I collect it.
Okay, how you go take get am back?
So that's why I'm saying that
How you go take get am back now?
Today evening he will see him prick.
What time?
4:30 to 5, he will see it.
Are you sure?
Yes, the grace of God.
You, if you measure God.
No, not measure God. Where the prick?
Don't measure God here. If you
No, I'm not taking it to anywhere. He will see it.
Okay.
You don give am back now.
Okay.
So by 4, 4:30, you go see prick. Okay, we dey here.
Okay, this is
Who be this? This na eyewitness, eh? Wetin happen? Na your brother be, wetin be your name again?
Na Umar.
Umaru, wetin happen today?
And me, I dey market now, my brother call me say they come collect my brother prick.
Okay.
You understand? But na wetin they do? They don't think what they do. They see, e get one my brother wey collect their prick for bypass. The boy no even well, they don carry am go Sokoto. I just dey market now, they call me say, "Hello, Abubakar, they don collect your brother prick o."
Okay.
Now I come see people that dey beat am, that dey beat am. Now I say, "Una wait. Una no dey beat am again." I come use my phone because I get Oga Dauda number. I come call Dauda, say, "Oga Dauda, see wetin dey happen for my area o. E get one man wey come collect our brother prick."
Yeah.
Now Dauda come carry am comot.
Una take come here.
Now we take come here.
All right. Charlie Onyeka, 0050, Dumes Road axis. A issue came to my table, which I was anchoring today, which there was a man harvesting organs, prick and etc. So I thought it wisely to drop it on Citrus through my E7 lens. Thank you, thank you, thank you.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.